إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan uku shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin Suratun Nur, da za mu ci gaba da tafsirin aya ta biyu, aya ta farko ko? Aya ta biyu, na'am, aya ta biyu. Azzaniyatu wazzani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية
Fajlidu kulla wahidin minhuma واحد tausayi ya kama ku, tausayi ku. Nuna daga namiji ko masu Allah subhanahu wata'ala ya ambata a nan, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikinsu ku yi masa bulala 100. Je mun ambaci irin bulala da za a yi masa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akan doki wanda aka samu a haddi da biljaridi wa ni'al, da aikin wasu daga cikin magabata kamar Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, an kawo masa wata ta yi laifi da ya kai a yi mata haddi, fa daraba rijlaiha, sai ya daki, wato ya mata bulala a kafafuwanta. Mai ruwayar ya ce ina zaton kuma da bayanta, wato ya dake ta a baya da kuma kafafuwa. To wannan shine abin da ake so a yi a wajen duka din, haka kada a daki wani abu. Imamu Malik yana takaita abin akan doron baya kadai, baya kawai. Imam Malik yana cewa a daki baya kawai, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamu zo nan gaba, hadisin Hilal ibn Umayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: albayyinata aw haddun wa illa haddun ala wa illa haddun fi dhahrik, albayyinata wa illa haddun fi dhahrik. Ka kawo hujja, shaidu da suke nuna cewa wannan matar taka ta yi lalata, ko kuma haddi a bayanka. To shi yasa Imam Malik yake ce to baya ya kamata a daka. Amma wasu malamai sun ce wannan haddun fi zahrik yana nufin haddin ala nafsik, az-zahr ana nufin an-nafs, wato haddi zai tabbata a kanka, saboda an samu da yawa daga cikin sahabbai sun yi amfani wajen dukan gurin da ba baya ba, kamar kafa da hannu.
An samu wannan daga Umar ibn al-Khattab, daga Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi Ibn Umar. Duk sun yi haddi kuma sun daki wani wurin da ba baya ba, wanda yake nuna maka a shi ba dole sai baya ba. Kuma kamar yadda muka faɗa a jiya, wasu daga cikin malamai suna cewa a cire wa mutum kayan jikinsa, a cire masa kayan jikinsa in banda abin da zai ce masa al'aurarsa, wato kwarjallansa ko kuma dogon wandonsa misali. Wasu kuma suna cewa ana iya bar masa kayansa, masa kayansa a jikinsa, ko a yi masa haddi a haka, domin an samu daga magabata waɗanda sun yi wannan. Ita kan mace ba ya da cire wani abu a jikinta ba, sai dai idan fatar rigar da ta sa riga ce irin ta fata ɗin ta ƙirgi, wacce in an da kai ta ma ba ita aka daka ba, ko kuma an yi wa kayan ciko, an ciccusa wasu abubuwan da za su hana raɗaɗin bulalar ya je jiki, to wannan ana iya cire shi, ko namiji ne ya sa ko mace. Sannan kuma wanda za a yi wa haddi ana iya masa haddi, a yi masa bulalar yana tsaye ko yana zaune, yana tsaye ko yana zaune. A Ibnu Abi Shaiba ya rawaito daga Ibnu Abi Shaiba da Abdurrazzaq a cikin littafinsu al-Musannaf, sun rawaito cewa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an kawo masa wani mutum wanda ya cancanci za a yi masa haddi, kuma ya masa haddi a zaune, yana zaune. Duk da wasu malamai suna ganin a miƙar da shi a tsaye, saboda yadda waɗanda za su zo kallon wannan haddin su hango shi, ta yadda zai fi zama an bayyana sha'aninsa, an bayyana lamarinsa a fili. To suna cewa a tsayar da shi, har ma wasu daga ciki suna cewa idan ya ƙi tsaya ana iya sa shi a jikin wata dirka a ɗaure shi a jiki, ko wata itaciya a ɗaure shi a tsaye yadda za a yi masa haddin a tsaye. To amma dai an samu cikin magabata da sun yi haddin ba a tsaye ba. Ita kan mace suna cewa wannan a yi mata haddi a zaune, saboda zai fi mata sutura. Ita mace har kullum ana son a suturce ta, a kula da mutuncinta sosai. Saboda haka suka ce ita ba sai an abin nan ba, ba sai ta miƙe tsaye ba. To amma dai zaman da yin sa a zaune da yin sa a tsaye duka wannan wani abu ne wanda zai iya yiwa, kuma an samu daga cikin magabata waɗanda suka yi wannan. Allah da ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane daga cikin ku bulala 100. A nan da wa Allah yake magana da ya ce ku yi masu bulala 100, yana nufin kowa da kowa. Idan an samu mutum ya sha giya misali, ko an same shi da laifin zina, kawai jama'a a zo a rufan masa a ita dukansa? A'a, wannan khitab ne da an yi wa al'umma. To amma al'umma tana da wakilci. Wakilin nan shine shugaba, al'imam, ko kuma wanda al'imam ya nada ya zama shi zai riƙa kula da hukunci kamar alkali. Wannan su ne suke da damar su yi abin, amma ba wai kowa da kowa ba. Shi haddi ba a yadda mutane haka su ɗauke shi a hannu ba, a ce ga wani ya yi laifin da ya kamata a yi masa haddi, kuma a ce an samu shaidu, ko a'a shi ya yi ikirari, ya fito ya faɗa, kowa ya ji cewa ya yi laifi kaza, ya yi kaza, shi kenan kuma jama'a a tsaro a yi masa rududdugu. A'a, wannan ba tsarin shari'a ba ne. Shari'a ba ta yadda da haka ba. Wannan fajludu da aka faɗa, duk da an sa shi a sigar jam'i, to amma ana nufin shugabanni, ana nufin shugabannin musulmi ko waɗanda shugabannin suka naɗa. Shi yasa hadisin Abdullahi, a hadisin Anas na ainihin matar da wani mai aiki a gidanta ya yi zina da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fagdu ya Unais fa in i'tarafat farjumha, fa dhahaba ilaiha fa'tarafat fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biha farujimat. Yace ughdu ya Unais, Unais ka tafi, yayi sammako ka je ka sami wannan mata, idan ta yarda cewa eh lalle ta yi zina, to ka jefe ta. Lokacin da ya je ya tabbatar, sai ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya umarni cewa to a jefe ta. Kaga bai yi abin da raɗin kansa ba. Na farko dai, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi izini, ya bashi tafwid, Ya fawwala masa cewa yayi wannan hukunci farjumha, amma yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyin a Sahih Bukhari, fa'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biha farujimat. Annabi ya ce to aje a jefe ta saboda ta tabbatar da cewa ta yi zina alhalin tana da aure. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa kamar abin nan kamar al'ima abin nan as-sayyid, wato wanda yake da baiwa ko bawa, idan suka yi zina zai iya musu haddi a karan kansa. Wani Abu Hanifa yana ga wannan. Abu Hanifa shi yana ganin idan mutum yana da bawa ko yana da baiwa sai suka yi zina, to zai iya yi musu haddi da kansa ba tare da ya kai gaban shugaba ba ko gaban alkali. To amma Imamu Malik yana cewa ba zai yi musu ba, ba zai yi musu haddi ba, musamman ma idan ya zanto ita wannan baiwar da ta yi zinan tana da miji, mijinta ɗa ne ko kuma bawa ne, to ba zai iya tsayar mata da haddi ba shi mai gidanta har sai ya kai gaban shugaba, illa wato la yuqimu al-hadd alaiha illa waliyul amr, sai wanda yake shugaba. A lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, Larabawa haka suke zaune kara zube, ba wani abin da ake ɗauka na mataki ga wanda aka sami shi ya yi zina, ba wani mataki da ake ɗauka ga mutumin da aka kama shi ya yi zina, namiji ko mace, musamman ma idan ya zanto da yardar su suka yi, wato kowa da ko wato da macen da namijin duka sun yarda su yi hakan, to ba su cika ɗaukan wani mataki ba, sai dai in mace tana da miji, to nan ne mijin zai ɗau mataki, ko kuma tana da 'yan uwa da suke kula da mutuncinta, to a nan ne suke ɗaukan mataki. Amma don haka kawai an samu wasu suna lalata, to ba ruwan wani da wani, za a ci gaba da rayuwarsu a haka, tun da dai da yardarsu suka yi da amincin da fahimtar juna suka yi abinsu, babu komai. Wani haka yake a jahiliyar mu mata yanzu haka abin yake, inda mutum da suka yarda ana ganin kamar yancin su ne, ba wani abu da za a yi musu, baka isa ka kai su kotu ka ce sun yi zina ba, dan kawai ka sami suna zina ko sun fito suna ikirarin cewa sun yi, baka da ikon ka kai su gaban alkali tunda da yardar su da amincewa su suka yi. Sannan idan ya zanto mutum an yi masa lalata da matarsa a lokacin jahiliya kenan, an yi masa lalata da matarsa ko an yi masa lalata da yarsa ko wacce yake kula da mutuncinta, to ba su da wata uquba, wato wani horo da aka yanke aka ce ga abin da za a yi wa mutum. Kawai uqubar ita ce kawai kaifin takobi, kawai kaifin takobi. Duk wanda ya samu wani ya yi masa lalata da matarsa, kawai shine ya sa takobi ya sare masa kai, ko su fafata in wancan din ya fi ƙarfinsa ya kashe shi. Amma babu magana wata uquba da za a ce gata ga dukkan wani wanda ya ga wata doka, duk wanda ya kaza ga abin da za a yi masa, ba su da wannan. Ko kuma in an ga abin ya fi ƙarfin a iya ɗaukan wani mataki, to a zauna a yi sulhu, sai a yi sulhu akan cewa to ya ba da wani abu, shi wanda ya zinar sai a ce to ka biya wani abu a madadin zinar da kai da matarsa ko kuma wata 'yar uwarsa. Wannan shine a jahiliya abin da ake da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin Abu Huraira da Zaid ibn Khalid al-Juhani. Hadisin Abu Huraira da Zaid ibn Khalid al-Juhani yake cewa wata rana muna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisa a zaune, sai wani mutum ya tashi, wani mutumin ƙauye ya zo daga shi, wani nabiyin ya fi fahimta, sai ya tashi ya ce ya Rasulullah, iqdi bainana bi kitabillah wa dhilli, ka yi mana hukunci da hukuncin Allah, amma ka yi min izini in faɗi wani abu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an maka izini, faɗi abin da yake tare da kai. Sai ya ce inna ibni hadha kana asifan ala hadha fazana bi imra'atihi. Ya ce ɗana wannan ɗan nawa ya kasance yana aiki, yana yi ma wannan aiki, wato ma'aikaci ne a ƙarƙashinsa, to amma sai ya zina da matarsa, sai ni kuma na fanshi ɗana bi mi'ati shatin wa khadim, Sai na ba da bawa ko baiwa da kuma abin nan dabbobi 100, na ba da dabba 100 da baiwa a matsayin fansa ga ɗana wanda ya lalata da matarsa. Ya ce to bayan na yi wannan kuma sai na tambayi malamai, wato sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yankin, sai ya yi musu tambaya, ya ce to ga abin da ya faru, ɗana ya yi lalata da matar mutumin nan, amma na fanshi laifinsa da dabbobi 100 da kuma baiwa. To sai malamai suka gaya mun cewa a'a, anna alabni mi'ata jalda wa taghriba am wa ala imra'atihi ar-rajul. Sai suka gaya mini cewa ai ɗana hukuncin da yake kansa shine bulala 100, sannan a kore shi daga gari ya shekara kafin ya dawo, a kore shi ya bar gari shekara ɗaya. Sannan ita kuma wannan matar hukuncin da yake kanta shine a yi mata bulala, wato a yi mata bulala 100 sannan a jefe ta. Mi'ata jalda war rajm, wa ala mi'atihi ar-rajm, afwan, a yi mata a jefe ta, hukuncin ta ita a jefe ta. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, na rantse da wannan raina yake hannunsa zan muku hukunci da littafin Allah. Yace almi'atu shat wal khadim raddun alaik, wancan dabbobi 100 da baiwa da ka bayar a dawo maka da kayanka, a dawo maka da kayanka. Wa alamnak wa alamnika jaldu mi'a wa taghribu am, sannan ɗanka kuma da aka same shi da wannan laifi za a yi masa bulala 100 kuma za a kore shi tsawon shekara guda ba zai sake dawowa gari ba. Sannan sai Annabi ya ce waqdu ya Unais, ya kai Unais, maza ka yi sammako ka tafi zuwa ga matar wannan mutum, ka je ka tsare ta, idan har ta yi ikirarin cewa ta yi wannan laifin farjumha, to ka jefe ta. To shi ne ya sammako ya je ƙauyen ya zauna da ita, ta yi masa ikirarin cewa an yi haka. Shi ne ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sa aka jefe ta. To kaga shi kafin zuwan musulunci idan wani ya yi wa wani lalata da matarsa ko da wata 'yar uwarsa, to ko dai ya ɗauki takobi ya ɗau fansa da kaifin takobi ya kashe wannan mutum, ko kuma in mutumin yana da ƙarfi ba zai taɓu ba, to a yi sulhu, ya ɗan ba da wani abu shi kenan a kashe magana. To shi ne abin da suka yi, ba su san da hukuncin Allah ba, sai suka yi irin tsari na jahiliya. Saboda haka sai suka yi sulhu a tsakaninsu. Wallazani ya'tiyani ce wanda suke aikata irin wani alfasha, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku nemi shaidu huɗu daga cikin ku wanda za su tabbatar an same su da wannan laifi. Fa in shahidu, in suka tabbatar da cewa eh an kama su suna wannan laifin zina su waɗannan mata, fa amsikuhunna fil buyuti, to ku je ku tsare su a gidan daji, ku tsare su a gida, ku hana su fita ko ina tsawon rayuwarsu, hatta musu Allah ya bar abin a dunkule haka. Su kuma mata sai ya nuna cewa a tsare su, amma kuma ayar sai ta nuna cewa hukuncin na wucin gadi ne. Zai ce aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu, ya kawo musu wani abin nan, wata mafita a gaba. To wannan mafitar ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo a nan surar, a wannan surar Ubangiji ya kawo mafita da cewa wanda aka samu ya yi zina ko ta yi zina ba su taɓa aure ba, aka samu kuma shaidu ko kuma suka yi ikirari akan cewa sun yi, ko kuma mace aka same ta da ciki bayan ba ta da aure ba kuma baiwa ba ce a ƙarƙashin mai ita, to aka ce a yi musu bulala 100, a yi musu bulala 100. Shi kuma al-muhsan wanda yake ya taɓa aure, ayar anan bata ware wanda aka yi taɓa aure ba da wanda bai taɓa aure ba, kawai ce aka yi azzaniyatu wazzani.
Kaga wanda yake mai aure da mara aure duk sun shiga cikin azaniyatu wazani. To amma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi takhsisi, abinda ake kira takhsis, an fitar da al-muhsan daga cikin hukuncin wanda ya taɓa yin aure ko yake da aure, an fitar da shi daga hukuncin mi'ata jalda, shi baya ciki, shi sai ya zanto hukuncinsa shine ar-rajm, shine abin a jefe shi. Wani abu ne sananne alqur'ani, a kawo abu a dunkule sannan kuma a fitar da wasu abubuwa, sunna ta fitar da wasu abubuwa. Kamar Allah ya ce hurrimat alaykum almaytatu, hurrimat alaykum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir. Almaytatu dukkan wani abu mushe Allah ya haramta muku. Almayta alif wal lam listighraq aljins, duk wani mushe ya shiga ƙarƙashin almaita. Amma mun sani cewa a sunna an yi mana bayanin cewa mushen fara da mushen kifi shi ba ya zama mushe, to wannan ya haramta. Duk wanda ya wannan kaga ya watsar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hakanan addam aka haramta mana alkabid wa tihal, wato hanta da kuma saifa, wanda dukkan su jini ne, dunkulallen jini ne, to amma an halatta cin su, saboda haka su kuma sun fita daga ƙarƙashin addam da aka faɗa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala da yake cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, bayan an faɗi abubuwan da aka haramta, matan da aka haramta mutum ya aura, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum har zuwa ƙarshe, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Da Allah ya faɗi al muharramat, matan da aka haramta mutum ya aure su, aka zo aka ambaci al muhsanat, matan aure, sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an haramta muku waɗanda ba waɗannan ba, waɗanda ba waɗannan ba an halatta muku. Kaga sunna sai ta zo da ƙarin bayani cewa an hana mutum ya haɗa tsakanin ya auri mace sannan ya auri yar uwar babanta ko abin nan kanwar babanta ko yar babanta, ko ya auri mace ya auri kanwar babanta ko abin nan amma wa khala, wato gwaggwanta da innata, an haɗa su lokaci guda. Kaga alqur'ani kawai cewa an tajma'u bainal ukhtayn, abinda aka yi nassanta akai shine aljam'u bainal ukhtayn, mutum ya hada ya da kanwa lokaci guda, shi aka haramta. To amma sunna sai ta zo da annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha an yujma'a bainal mar'ati wa khalatiha aw al mar'ati wa ammatiha khashyata al qati'ati, dan gudun yanke zumunta, dan gudun kada a rusa zumunci. To kaga wannan duka irin hukunci ne alqur'ani. To anan ma da Allah ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sai ya zamana an fitar da al-muhsan, wanda yake al-muhsan wato mutumin da yake da ya taba yin aure ko yake da aure. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Ubadah ibn Samit, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa khudhu anni khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila البكر بالبكر جلد 100 وتغريب ونفي سنة والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. حديث عبادة بن الصامت أتكين سيو مسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي خذوا عني خذوا عني، كربا daga wajena ku karɓa daga wajena, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya wa matan da aka samu sun yi zina, Allah ya sa musu mafita, da ce ta tawaffahunna al-maut, ku riƙe su har zuwa ƙarshen ajalinsu, aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sa musu mafita. To sai ce annabi ya ce to Allah ya sa musu mafita. Mafitar shine al-bikru bil bikr, in aka samu wato saurayi da budurwa sun yi zina, to shikenan jaldu mi'a wa nafiyu sana, a yi musu bulala 100 kuma a kore su daga gari a shekara guda. Sannan wasayyibu bisayyibi jaldu mi'a warrajm, wanda kuma yake ya taba aure tare da wacce taba aure, su kuma a musu bulala 100 sannan kuma a jefe su. To da wannan hadisi na Ubada ibn Samit ne wasu ke cewa to kaga ashe wancan hukuncin na farko Da Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, da aka ce kowa a yi masa bulala 100, suka ce to ashe har mai auren ma yana ciki, har mai auren ma yana ciki. Illa kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana hukuncin cewa to shi mai aure bayan bulala 100 din kuma za a jefe shi, bayan an masa bulala 100 din za a jefe shi. Shi yasa lokacin da Ali ibn Abi Talib a zamaninsa ranar Alhamis aka kawo masa wata mata ta yi zina, kuma alhalin muhsana ce, wato ta taba aure kuma tana da aure. Ranar Alhamis sai sa aka yi mata bulala 100, ranar Juma'a kuma sai sa aka jefe ta. Yake cewa jalattuha ko darabtuha bi kitabillah wa rajamtuha bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na mata bulala da hukuncin littafin Allah, sannan na jefe ta kuma da hukuncin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa za a haɗa wa shi mazinaci wanda yake mai aure, wanda ya taɓa aure, wato muhsan, za a haɗa masa dukkan hukuncin biyu. Za a haɗa masa hukuncin da yake nan a cikin suratul Nur, fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, za kuma a haɗa masa da hukuncin sunna da ta zo da shi, shine ar-rajm. To za a haɗa masa duka biyu, ɗaya da littafin Allah, ɗaya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad da ainihin al-Imam Shafi'i, da ra'ayin Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya, da kuma shine aikin al-khulafa'ul arba'a duka, halifofin nan guda huɗu gaba ɗaya, da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Umar, duk sun tafi akan cewa za a haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya a lokaci guda. To amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ita wannan ayar aya ce da take aya ce da ta shafe waccan aya ta cikin suratul Nisa, wacce ta yi maganar hukuncin mazinaci namiji. Wannan aya ta cikin suratul Nur ta shafe ta. Abul Muzaffar As-Sam'ani a cikin tafsirinsa yana cewa amma qawlu ammatul ulama fa huwa anna al-ayata makhsusatun lil abkar, cewa wannan aya tana magana ne akan waɗanda ba su da aure, wa anna thayyaba yurjam wa yujlat, shi kuma wanda yake ya taɓa aure ko yana da aure, to wannan za a yi masa bulala kuma a jefe shi. Yace wattafaqa ahlul ilmi anna hadhihi al-aya nasikhatun lil ayati al-madhkurati fil imsak fi surati an-nisa. Malamai duka sun yi ittifaki akan cewa wannan ayar da take nan suratul Nur ta shafe waccan ayar da tace a tsare mata masu zina har su mutu, a rufe su a ɗaki har su mutu. Wannan ayar ta shafe wancan hukuncin. To haka nan al-Qurtubi shi ma a tafsirin sa al-Jami' li ahkam al-Qur'an shi ma yana cewa hadhihi al-ayatu nasikhatun li ayati al-habs wa ayati al-adha allatayn fi surati an-nisa bittifaq. Ce malamai duka akan cewa wannan ayar da muka karanta ta suratul Nur ta shafe waɗancan ayoyi guda, ayatul habsi cewa a tsare mata masu zina har su mutu, da kuma ayatul adha, ayar da ta ce a cutar da waɗanda aka samu suna zina maza. Wannan ayar ta shafe wancan hukuncin. As-Sakhawi a cikin littafinsa Jamalul Qurra yana cewa wannan ba za a ce shafe hukuncin ta yi duka ba, domin Allah subhanahu wata'ala a can cewa yayi aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya sa musu wata hanya. Saboda haka kaga wannan abin da Annabi ya faɗa na hukuncin ar-rajmu hanyar ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa, da bulalar hanyar ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu. Saboda haka kaga ba nas ba ne. To amma kuma a ɓangaren maza fa'azuhuma da aka ce ku cutar da su, ai ba a faɗi abin da za a yi da cutar da su ba, ce in sun tuba ku ƙyale su, wato duk inda kuka zauna ku ta hantara su, ku ta gaya musu har sai sun tuba sun yi nadamar abin da suka yi. So kaga shi wannan hukuncin ya shafe wancan. Al'allamatu Shanqiti alaihi rahmatullah cikin Adwa'ul Bayan fi tafsirul Qur'ani bil Qur'an yana cewa habsu zawani fil buyuti mansukhun bil jald war rajmi, wato tsare mata masu zina a gidaje a rufe su har sai sun mutu, wannan an shafe shi Da hukuncin a yi musu bulala ko kuma wato a jefe su. Aw annahu kanat lahu ghayatun yantahi ilayha, ko kuma a'a, daman hukuncin hukunci ne na wucin gadi wanda idan lokacinsa ya wuce za a zo da wani sabon hukunci. Hiya ja'alullahi lahunna sabila, shine Allah ya sa musu wata mafita. Fa ja'ala Allahu sabila bil haddi, to sai Allah ya kawo haddi ya sanya ga wanda duk aka same ta ta abin nan. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen alaihi rahmatullah dangane da wannan ayar yana cewa wannan ayar in ka ga dama ka ce ta shafe ayar da take cikin suratul nisa, in ka ga dama kuma ka ce tana bayanin ayar da take cikin suratul nisa, wato tana fito da bayani akan ayar da take cikin suratul nisa. Tunda cikin suratul nisa ba a faɗi wata uquba kai tsaye ba, sai aka yi hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ba a yanke magana ɗaya ba. Amma ita wannan ayar sai ta zo ta yanke magana, kaga ta yi bayanin abin da ayar can ta kunsa. Ko kuma ya zanto a wannan ayar wato tana ƙara bayyana abin da ya kamata su maza a yi musu, domin a cikin ayar an ce fa'azuhuma, amma ba a faɗi irin abin da za a yi na cutarwa ba. To haka nan al-Hafiz ash-Shawkani alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, shi ma maganar da ya aure ko ya taba aure, to shi wannan fa alaihi ar-rajmu bis sunnah as-sahiha al-mutawatirati bi ijma'i ahli al-ilm. Sunna da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi da yawa, abin da yake kan mutumin da aka same shi da zina aka tabbatar ta hanyar shaidu huɗu kwarara, ko kuma ta hanyar yayi ikirari shi da kansa, ko mace a same ta da ciki, to wannan hukuncinsa shine jefewa, shine arrajmu, shine jefewa. Wannan ijma'i ne na dukkan malamai, ba a taɓa samun waɗanda suka fita daga wannan ijma'in ba sai waɗanda da shigo wasu da su da rashin su duk ɗaya, su ne al-khawarij waɗanda suka yi inkarin ar-rajmu, da al-mu'tazila da suka yi inkarin rajmu, cewa babu rajmu a shari'a. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wata rana Umar ibn al-Khattab yana zaune akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, gabansa sahabbai duk na zazzaune, sai yake cewa inna Allah qad ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bil haqq wa anzala alaihi al-kitab. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da gaskiya kuma ya saukar masa da littafi. Fakana mimma anzala alaihi ayatul rajmi, daga cikin abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ayar da ta yi maganar jefe mazinaci wanda ya taɓa yin aure. Qara'naha wa wa'aynaha wa aqalnaha, yace mu sahabbai mun karanta ayar baro-baro a cikin Alqur'ani, mun kiyaye ta kuma mun fahimce ta. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama farajamna ba'dahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jefe wasu da aka samu sun yi zina, suka kuma yi ikirarin cewa sun yi. Annabi ya sa aka jefe su kamar al-Ma'iz da al-Ghamidiyya da al-Juhaniyya da kuma ta wannan mata da ce Ughdi ya Unais fa in i'tarafat farjumha. To sauraka Annabi ya jefe wasu, Umar ya ce mu ma kuma mun jefe wasu. Fa akhsha in tala bin nasi zamanun an yaqula qa'id Ibn Bahdala Asim Ibn Najud, wanda an sani cewa yana da yar matsala tangane da ruwayar hadisi, duk da cewa a harkar qira'ar karatu wannan hujja ne, amma a harkar hadisi yana da yan matsala. To shi ma ruwayarsa ya kawo wannan lafazin. To shi yasa zamu ga wasu malamai suna raddin lafazin cewa ba zai zama lafazin a haka shine ayar ba, amma dai ayar ta tabbata akwai ta. Shine zaka ga malaman usul idan suna maganar an-nasakh suna cewa akwai naskhun da yake nusikha ma thabata naskhun nas dun al-hukm, wato nassin an shafe shi amma hukuncin kuma yana nan, hukuncin yana nan. Akwai inda ake shafe hukuncin aban nassin, Akwai kuma inda ake shafe nassin abu, yawanci an fi shafe hukunci a ban nassi, kamar ayoyin da muka karanta ka gane cewa an yi naskin su, amma kuma ga hukuncin yana nan, ga lafazin yana nan, amma an yi naskin hukuncin. Yawanci wannan aka fi samu. To amma a samu an shafe hukuncin, an shafe nassin amma an bar hukuncin, wannan baya da yawa. Saboda haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin jefe wanda aka samu da zina bayan ya taɓa yin aure, kuma hadisai da dama sun zo, waƙa'i daban-daban sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan hukuncin, kuma ya yi bayan saukar da Suratul Nur, bayan an saukar da Suratul Nur. Kaga ba za ka ce Suratul Nur ta zo ta shafe waɗancan hukunce-hukuncen da ya na farko ba, kamar yadda wasu suka yi da'awa, wanda suka yi da'awar cewa ai Suratul Nur da ta zo ta shafe wancan hukunce-hukuncen da Annabi ya yi. An ji Annabi ya jefe Ma'iz, ya jefe al-Ghamidiyya, ya jefe waye, ya jefe waye. To amma wannan kafin Suratul Nisa Nur ne. Suratul Nur da ta zo ta ce azzani wa zani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, to an shafe wancan hukunci. To wannan ba daidai ba, abin nan ba gaskiya ba ne. Duk da an tambayi Abdullahi ibn Abi Aufa, kamar yadda a jiya mun karanta abin nan ɗinsa, an tambaye shi cewa, ina ji wanda ya masa tambaya shine Suleiman ibn Abi Suleiman al-Kufi, yake tambaye shi cewa ya tambaye cewa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Annabi ya jefe wanda aka samu da zina kuma bayan yana da aure ko ya taba aure? Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce eh. Sai ya tambaye shi akana qabla suratul Nuri aw ba'daha? Shin yayi wannan kafin saukar da Suratul Nuri ne ko bayan an saukar da Suratul Nur? Sai Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce la adri, ban sani ba. Kaga a nan ba ya kore an yi hukuncin ba ne, bai kore hukuncin ba, kawai dai ya ce bai sani ba. To amma kuma ruwayoyi sun tabbata cewa Abu Huraira ya halarci wani jefe da jifa da aka yi ma wani. Shi ko Abu Huraira a sanar sabi'a ya musulunta. Ghayatu ma yuqalu, gayar abin da ake faɗa dangane da lokacin saukar da Suratul Nur shine tsakanin shekara ta 4 zuwa shekara ta 6, tsakanin shekara ta 4 zuwa shekara ta 6, ko dai shekara ta 4 ko ta 5 ko ta 6. A lokacin Abu Huraira bai ma zama musulmi ba, daga baya zama musulmi shekara ta 7. Shekara ta 7 Abu Huraira ya musulunta. To amma kuma ya halarci sanda aka jefe a wani daga cikin waɗanda aka jefe. Kaga wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rajmu bayan saukar da wannan ayar. Kaga bi kitabillah wa rajamtuha bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Shine ra'ayin Al-Hasan al-Basri da kuma Dawud ibn Ali al-Zahiri da Ahlul Zahir da wasu daga cikin almajiran Imam Shafi'i. Amma jumhurin malamai suna akan cewa a wanda aka samu ya taɓa yin aure, to shi wannan kawai in dai har aka samu shaidu ko ya kirari, shi jefewa ne, babu maganar bulala, ba maganar bulala. Sun ce to me amfanin a yi masa bulala tunda za a ma kashe shi, wanda za a kashe me na ka zo ka yi masa kuma bulala in banda azabtarwa? To suna cewa hadisai da yawa kamar kissar Ma'iz da kissar Ghamidiyya da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ga Unais ibn Malik da ya ce da shi waghdu ya Unais ila imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha. Kaga duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi musu bulala ba, duka an jefe su ba tare da an ambaci bulala ba. Saboda haka suka ce wancan haɗawa tsakanin bulala da jife da jefewa farkon al'amari ne, kamar yadda ya zo hadisin Ubadah ibn Samit, khudhu anni khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Kaga farko farkon al'amarin ne sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ga mafita an saman musu, idan budurwa da saurayi ne ga abin da za a musu, idan kuma waɗanda suke ma'aurata ne ga hukuncin da za a yi musu, shine ya ce jaldu mi'a wa nafyu sana. Suka ce ga abin da za a yi musu, sun ce to wannan farkon al'amari ne, daga baya kuma aka shafe wannan hukuncin. Duk da cewa abin da ya shafi nafiyu sana, wato a kori mutum idan abin a taghrib, wasu daga cikin malamai suna cewa babu taghrib, kamar Ahnaf Suna cewa babu maganar a kori mutum ko a raba shi da garinsa tsawon wata ɗaya a shekara ɗaya. Suna cewa wannan ziyada ce ala nas, ziyada ala nas kuma naskhun ne a gurinsu, saboda haka ba su karɓi ziyada ala nas ba ala ma warada fil Qur'an. Saboda haka sun takaita hukuncin da bulala kawai. To amma aljumhur, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, sun tafi akan duka za a haɗa waɗannan abubuwa biyu. Sai dai Imam Malik yana cewa idan mace ce to wannan ba za a raba ta da muharraminta ba, domin ka ce za ka raba ta da muharraminta, shi ma ka masa hukuncin dan zai dole ya bi ta. Don da ka kora ta, dole ne ka haɗa ta da muharraminta su tafi tare. To kaga shi ma hukuncin ya hau kansa, tare da cewa ba shine mai laifi ba. To sai suka ce kawai in mace ce a tsare ta a gida, a tsare ta a gida. So saboda haka zai zama tsarewar a gida daidai yake da raba mutum da garinsa idan namiji ne. Za mu ga cewa idan ka ɗauko tarihin musulunci tun daga kafuwarsa har zuwa wannan lokaci, za ka samu duka malamai da al'ummar musulmi sun haɗu akan waɗannan hukunce-hukunce, musamman hukuncin rajmu sun haɗu a kansa, cewa duk wanda aka samu namiji ko mace yana da aure ko ya taɓa aure kuma aka same shi da laifin zina ya tabbata a kansa, to za a jefe shi. In banda wasu daga cikin khawarijawa da wasu daga cikin al-mu'tazila, kamar a cikin khawarijawa Najdiya suna da wannan ra'ayi. Saboda haka ya ce babu maganar jefe wanda aka samu da zina. Ya soke wannan hukuncin cewa bai gan shi Alkur'ani ba. To amma ban da su, duka al'ummar musulmi muminai duka sun haɗu akan wannan hukuncin, sahabbai sun zartar da wannan hukuncin, haka nan waɗanda suka zo bayan su, haka nan a'immatul huda gaba ɗaya, almazahib ɗin nan duka sun yarda da wannan hukuncin. Amma daga baya, musamman a wannan zamanin namu, an samu wasu sun fito suna sukan hukuncin rajmu da kansa, suna cewa wannan hukunci ba gaskiya ba ne, kuma suka ƙaryata hadisan, duk da cewa ba hadisi ne ɗaya ko biyu ba, hadisai ne masu yawa a abin nan a munasabobi daban-daban, kuma ingantattu tabbatattu a cikin sahihai ne, amma suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne, babu maganar a jefe wanda aka samu yana zina ko ya yi ikirari ko aka same shi da shaidu, sai babu wannan, saboda ai musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qataltum fa ahsinu alqitla wa idza dhabhtum inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idza qataltum fa ahsinu alqitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha falyuhidd ahadukum shafaratahu wa liyurih dhabihatahu. Suka ce ai Annabi ya ce Allah ya rubuta kyautatawa, ihsani akan komai, saboda haka in za ku yi kisa ku kyautata kisan da za ku yi, ku kyautata, wato ku sa kyautatawa a cikin kisan. Hakanan idan za ku yanka dabba ku kyautata yadda za ku yanka ta, ɗayan ku ya wasa wukarsa don ya hutar da abin yankansa. Sai suke cewa to ka gama dabba fa, dabba fa aka ce kakka azabtar da ita dan za ka yanka ta, an ce ka yi mata yadda za ta huta, ya zama na yankan da za ka yi mata cikin hutu ba tare da ta wahala ba. To yaya za a ce musulunci kuma ya zo da wannan irin uquba wacce take mai tsananin gaske, abin mutum a yi ta jifansa da duwar watsu har sai ya mutu ya daina numfashi? Ai wannan abin ya yi tsanani, bai kamata a ce an same shi a cikin shari'a musulunci ba. Saboda haka sai suka yi amfani da hadisi ma suka zubar da hadisai da yawa. Suka ce kuma inda da gaskiya ne da ita ya kamata a faɗa Alƙur'ani, ai ta fi tsanani, tunda ta fi tsanani ita ce ya dafi dacewa a gaya wa mutane. Ni na san ko da an faɗe ta ɗin ƙarara za su san yadda za su yi mata tawili, su ce ita ma ta can zamanin ce. Akwai abin da suke kira tarihiyatin nas, cewa duk nassi da ka gani yana da tarihinsa, wato akwai irin zamaninsa da yanayinsa da dalilin da ya sa aka ce ai haka. Saboda idan wannan zamanin ya wuce shikenan ya gama aiki. Suna da wannan ƙa'ida da suke kafawa wajen dakatar da hukunce-hukuncen shari'a gaba ɗaya ma, su ce duk wani abu ne na zamanin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Larabawa cikin irin wannan yanayi kaza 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 kaza. Saboda haka hukuncin da ya kamata ya faɗa a lokacin su yadda kenan.
Tunda duk wanda ya samu ana zina da matarsa kisa yake yi. To in bai kawo wani hukunci irin wannan ba, Laraba ba za su karɓa ba. To sai ya kawo saboda ya samu dai abin da zai samu karbuwa. Da haka kaga nassin ya riga ya wuce, lokacinsa ya wuce. Yanzu kai ya waye, mutane suna da yanci, ya kamata a bar mutane su yi rayuwa ta yanci, a basu su yi abin da suka gamsu da shi, kuma kowa addininsa yana zuciyarsa, ba ruwanka da zuciyar kowa, za ka shiga tsakanin mutum da mahaliccinsa da ire-iren waɗannan maganganu na banza. To saboda haka sai suke ɗaukar cewa wannan hukuba da aka sa ta yi tsanani. Sannan kuma a sun ɗauko rayuwar mutanen yamma, saboda haka suna ɗaukan wannan laifin ba wani laifi ba ne a gurinsu, bai taka kara ya karya ba da za a yi wa mutum irin wannan horon. Saboda mai saboda irin rayuwar da suka gani suka yadda da ita, kuma rayuwar Turawa wanda suka ɗauki maganar zinace-zinace ba komai ba, har ta kai wani yana cewa ta kai a ƙasashen Turai yanzu in dai ba ɗa ya biyo ubansa a kamanni ba, irin kamar a tsaga kara ɗin nan, to kowa akwai ta baba a kansa saboda lalacewar yanayin. Sai ka ga mutum ya ɗauko sifar ubansa ya ce to wannan uban nashi ne, eh nashi ne, ko an je an yi DNA da suke cewa an tabbatar da cewa eh ɗansa ne. To yadda suka ɗauki abin ba a bakin komai ba, saboda haka sai suka mayar da wato sha'anin uƙubar da aka zo da ita ta yi tsanani, tunda abin ya zama su a gurinsu ba wani laifi ba ne. Da ba laifi ba ne bai kamata a tsananta, wato ba laifi ba ne na a zo a gani, hurriya ce shakhsiyya, bai kamata a zo a tsananta magana a kansa ba. Saboda haka sai sun manta cewa musulunci ya yi wannan dan ya samar da kariya mai ƙarfi game da wato zamantakewa na iyali, na usra. Kaga wanda yake marasa aure sai aka ce kawai a musu bulala. Saboda in ka kula waɗanda ba su da aure ko da an samu juna biyu za a gane cewa wannan ba ɗan shi ga ta yadda aka same shi, wata ba za ta shigar ma da wani ɗa da ba nashi ba. Amma in ya zanto masu aure ne, zai zama ya ta shigo masa da ɗan da ba nashi ba. A haka a haka sai a riƙa samun cakuɗewar zuri'a, a riƙa samun cakuɗewar zuriya, a riƙa shigo da 'ya'yan da ba 'ya'ya ba na abin nan cikin gida, saboda ba a sa wata doka mai tsauri ba. Kuma za mu ga cewa duk da cewa dokar an ce a jefe, amma sai ka ga duk wanda aka faɗa cewa an jefe su ba zuwa aka yi aka kama su ba, su suka zo da raɗin kansu suka ce a tsarkake su, su suka kawo kansu. Duk wanda suka aka jefe su a tarihin musulunci za ka samu cewa wato ainihin itirafi suka yi. Mai kyamara yana ta nuna min cewa lokaci ya yi, dole sai ya dakatar da ni. Zan haƙura a nan, insha Allah gobe za mu ɗora akan wannan abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.